Assalamu alaikum masu kallon mu da sauraron mu, barkanmu da warhaka. To fa, shugaban ƙungiyar AES Mali, Niger da kuma Burkina Faso, Kafitan Ibrahim Traore, ya fara aikin da aka san cewa tabbas zai yi shi na nura ɗan yatsa ga Turawan Yamma gaba ɗaya. A yau ne muka samu labarin cewa ƙungiyar AES ta fitar da sanarwa a hukumance kuma a dokance, wanda ta yi Allah wadai da harin da ƙasar Amerika ta kai a ƙasar Venezuela, inda ta ƙwace har shugaban ƙasar da ƙoƙarin ma yi musu abubuwa da dama waɗanda suke da alaƙa da mulkin mallaka. Kafin mu fara bayaninmu, akwai wani ɗan saƙo kaɗan gare mu ga mazauna ƙasar Libya, musamman ma 'yan Nijar. Assalamu alaikum. Wannan bidiyon buɗaɗɗiyar wasiƙa ce zuwa gare ku, musamman ma waɗanda suke a cikin gidaje buraka buraka ko abu ne danganci haka, kuna a gidan haya, kuna da tare da mutane da dama. Kada ku manta, a kwana biyun nan akwai wani bidiyo wanda ya fito ɗan fara yawo a saman shafukan sada zumunta na ganin cewa wani ɗan asalin ƙasar Libya ya je a makwabciyar ƙasar mu Chad kenan, inda ya je ba tare da yana da takardun izinin shiga wannan ƙasa ba, wanda ta kai mahukunta waɗannan ƙasan sun ɗan bibbige shi, ana mishi bidiyo ana turowa a saman social media, wanda 'yan ƙasar ransu ya ɓaci har aka fito ana ta wasu maganganu. To a hali yanzu har da hukumomi na wani yanki daga cikin ƙasar sun fara shiga cikin waɗannan al'amari, wanda har ta kai suna shiga gidaje-gidaje ko suna fasa gidaje ko abin da ya danganci haka, suna kama mutane suna kullewa. Ya zama dole ku ɗauki abubuwa guda biyu ko kuma shawara guda uku. Na farko, duk wanda ka san kana tare da mutane waɗanda suke da 'yan asalin waccan ƙasa ce, to dole ne kai ƙoƙari ka nemi 'yan uwanka ka koma a tare gare su ka zauna, saboda kada matsalar da take ƙoƙarin ta bibiyar su ta shahe ka. Na biyu, ka rage dogon yawo, musamman ma da dare. Ku rage dogon yawo, ku rage cuɗanya da mutane, dogon yawo, saboda kada ka bari wata matsala wadda bata kamata a ce ta shahe ka ba ta shahe ka. Sannan kuma na biyu, shawara na uku, ɓangaren abin da ya shafi harka na zirga-zirga bakin gida, ko ka zo da mai taksi ya aje ka bakin gidanku ka shiga ko abin da ya danganci haka, ya zama dole ku kula, saboda waɗannan mutanen suna tafiya har cikin fararen kaya, suna tuƙin mota taksi da sauransu, domin su ga inda mutane suke kwana, saboda dare a je a yi samame a kwashe mutane. Idan kunne ya ji, jiki ya tsira. Idan muka dawo labarin duniya, za ku ji cewa game da rikicin da ake hasashen cewa ya yi kusa ya kunno kai tsakanin ƙasar Iran da kuma ƙasar Isra'il. Ƙasar Rasha ta yi ƙoƙari ta tura jirgi na musamman wanda aka je aka kwaso jami'anta na diplomasiya, jami'anta na ambasad ɗinta, ma'ana a ofishin jakadancinta da abin da ya danganci haka wanda yake a ƙasar Isra'il, saboda gudun kada ko da ƙura ta tashi kada ta rutsa da su a cikin wannan ƙasar. Kada ku manta, ƙasar Iran da kuma ƙasar Isra'il an daɗe ana takun saƙa. Ko watannin da suka gabata, idan ba ku manta ba, an ɗan yi wani ƙazamin yaƙi na wajen kwana 12, wanda kowace ƙasa daga cikin waɗannan ƙasashe ta jijjiga kuma ta ji a jikinta. Wanda daga ƙarshe ƙasar Amerika ta yi nasarar kawo ƙarshen wannan yaƙin, wanda ƙarshen wannan yaƙin shine ta yi ƙoƙari ta je da jirgin ta, manya-manyan jirage, wanda aka je aka kai hari a ƙasar Iran, har aka yi ikirarin cewa an ɓata musu masana'antunsu na nukiliya, wanda wannan kura a daidai wannan lokaci ne ta ɗan zo ƙarshe. To ana hasashen cewa wannan yaƙin yana ƙoƙarin sake dawowa baya. Wannan al'amari dai sai dai mu ce lakamtu summa lakamtu. Muna nan dai a tsakanin waɗannan ƙasashen. A ɗaya ɓangaren za ku ji cewa mataimakin shugaban majalisar tsaro na ƙasar Rasha ya ce akwai yiwuwar cewa su ba ƙasar Iran makamai na nukiliya, saboda a cikin yarjejeniyarsu da ƙasar Iran akwai yiwuwar cewa ko kuma akwai yarjejeniya wadda ta kai akwai matakin da za a iya kai da ƙasar Rasha za ta iya ba ƙasar Iran makami na nukiliya domin ta kare kanta. Kun ga ire-iren waɗannan abubuwan suna ƙara nuna cewa tabbas wannan yaƙin akwai yiwuwar cewa za a yi shi. Mu dai fatan mu Allah ya kare muna ƙasashenmu da kuma imaninmu. Idan muka dawo gida Liptako Gurma, ko kuma mu ce AES Mali, Niger da kuma Burkina Faso. Idan ba ku manta ba, a ƙarshen wannan wata na Disambar shekara ta 2025 da ta gabata, an yi taro na musamman, ko kuma in ce taron koli, taron shugabannin koli na waɗannan ƙasashen guda uku, Kaftan Ibrahim Traore, General Darme Assimi Goita da kuma General Darme Abdurrahman Tchiani na ƙasar Niger. To game da harin zaluncin da ƙasar Amerika ta je ta kai a ƙasar Venezuela, ta kuma kwashe shugaban ƙasar tare da iyalin shi, aka yi lugudan wuta a wannan ƙasa. To ƙungiyar AES Mali, Niger da kuma Burkina Faso sun fito a idon duniya, sun fito a hukumance, a dokance, inda suka yi Allah wadai da wannan aiki na ƙasar Amerika. Ƙungiyar AES ta yi kira da Majalisar Tsaro ta ƙasa da ta ƙasa ta duniya gaba ɗaya da ta fito ta ɗauki nauyin wannan al'amari na ganin cewa an shayo kan wannan matsala. Sannan kuma bugu da ƙari ta nuna amincewarta da bin yarjejeniya ta Majalisar Ɗinkin Duniya, ma'ana ita ƙungiyar ƙasashen AES.
Su suna bin umarnin yarjejeniya na Majalisar Ɗinkin Duniya na kan kowace ƙasa tana da inci, kuma kowane shugaba yana da inci daidai gwargwado kamar kowace ƙasa a duniya take da inci. Suka ƙara yin Allah wadai da wannan al'amari. Sun yi maganganu da dama wanda yake nuni da cewa abin da ƙasar Amerika ta yi kasawa ne kuma bai kamata ba, ba sa goyon baya. Duk da ana kallon cewa ƙasar Amerika ita ce 'yar sandan duniya ko kuma ta zama wata shugaba a duniya da takan iya yin komai, amma waɗannan ƙasashen ba su ji tsoron gaya mata gaskiya ba a hukumance kuma a dokance. Muna fatan Allah ya ba mu zaman lafiya da kwanciyar hankali. Menene ra'ayinku game da waɗannan abubuwan da suke faruwa a cikin ƙasashenmu? Salamu alaikum.